Sa mu mutu ba tare da mun ga Nana Fadima ba. Allah dan alfarma da Allah ya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To, darajojin Nana Fadima, ita ne babbar darajar da Allah ya wa Nana Fadima, ita ce da ta zamo ya ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma ta zamo ya ga Nana Khadijatul Kubra radiyallahu anha. Kuma ta zamo kaka ga tagwaye waɗanda duk duniya da lahira ba wanda ya kai girma da daraja girman kakansu. Sannan kuma ta zamo mata ga Sayyidina Ali radiyallahu anha. Allah ka ƙara musu girma da daraja. Sannan kuma ta zamo ita ce abokiyar sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan ya dariya, to shi ma ya dariya. Idan ta dariya, shi ma da ya dariya, ko da baya wajen. Haka idan ta yi bakin ciki, shi ma yana bakin ciki. Allah ya ƙara musu yadda. Sannan kuma ita ce wadda za ta fara tashi ta tarar da shi ranar gobe kiyama. Allah ka ba mu albarkacinsu. Sannan kuma ita ce wadda ranar gobe kiyama ita ce in Allah ya so yadda muna daga cikin wayanda za mu ɗauki gararta, wanda za mu zauna da mala'iku suna jere sun rako ta an tato adanta na gwalagwalan aljanna wanda ba wanda ya san su sai Allah. Insha Allah muna jere, muna cikin mala'iku tsakiyarsu da suke raka ta. Allah ka sa muna daga ciki. Sannan kuma ita ce wadda ta yi biyayya ga mijinta, ya zamo ga aiki ga menene, ta je wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam domin aka ba ta abota za ta taya ta aiki. Annabi Muhammad ya ce mata, ki je ki kama tasbihi la ilaha illallah, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar. Ki subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34. To duk a cikin mu wanda ya kama yi da daddare ya gama aiki, wannan sirri ne da Allah ya bai ma Nana Fadima. Idan kika gama aikin ki, za ki kwanta ki, wallahi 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 wannan sirri ne, sai kin ji kamar an sauke miki gajiya da duk kika ɗauka a cikin rayuwarki. Amma gwada, na gwada, na gwada, na gwada, na gani, duk wani aiki da kika yi bayan kin zo kwanciya ki yi wannan, za ki ga sirrin da Allah ya ba wa Nana Fadima. Saboda haka yan uwa mata, muna shawartar ku da ku riƙe Nana Fadima kankan, ku riƙe ta hannu biyu. Allah ka ba mu ikon riƙo da Nana Fadima. Sannan kuma duk da wata daraja ta aure Nana Fadima ta yi a gidan aurenta. Saboda haka mu ma 'yan uwa mu dage mu bi mazajenmu saboda mu samu daraja tata. Saboda duk wata daraja da zaka samu in dai ba ta gidan Annabi ba ce, to ba daraja ba ce. Duk wata ɗaukaka da zaka samu in ba daga gidan Annabi ba ne, ba ɗaukaka ba ce. Saboda haka muna alfahari da wannan. Allah dan isar da kaiwa Nana Fadima, Allah ka ba mu darajar su, mu yi biyayya a gare su duk abin da suke yi. Soyayya ita ce aiki da abin da suka yi, ba wai cewa baki ice ina so ba shine so ba. Duk abin da suka yi a aikace ka aikata, to ka so Nana Fadima. Ba ka dinga wai ina son Nana Fadima, ina son, tabbas muna so, amma aikatawa a aikace shine abin da zai nuna cewa eh, kai lalle lalle masoyi ne. Saboda haka muna shawartar ku dan Allah abu mazaje, saboda Nana Fadima ta yi biyayya a gidan aurenta. Mu ma mu dage, mu daure, mu bi da daɗi da babu daɗi, mu bi su, saboda ita ce uwan mata kuma ita ce uwan mazajen. Su ma mazaje su daure su dage su dinga ba wa mataye hakkin da ya kamata.
Abiha, ‘yar shugabana Sayyida Karima, ba ‘yar gidan ma'aiki. Allah karo salati gunna na Fadima ce. Allah gaban basira ‘yar gidan ma'aiki, ‘yar gata, ‘yar shugabana na Fadima, na Fadima Sayyada, na Fadima ce uwar dukan mu'minai sai.
الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Fadimatu Zahra, amincin Allah su kara tabbata a gare ta, ta ce, shi mu wato magoya.
Will be in paradise with me. Sadaqallahu al-azim.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Many ways, one of which is a time of his death. He stay in the grave, the day of judgment, on the day of reckoning and in the reckoning. Come to the fact that loving Fatima is a sign of faith and her is a sign of hypocrisy. Be fuu soobaaɓe, onon ɓamla sirriɓe, ko be Sayyida Fatima alayhi salam fuu Imam Ali.